Naku MC Malam Ibrahim Sharukan, MC na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe. Tunda Allah ya riga ka amarya da ango da dukkan dangin amarya da abokan ango, ku yi amarya da ango babban tafi da Allah. A yanzu zan kira ɗaya daga cikin manyan bakinmu, babban abokin ango, ɗaya daga cikin malamanmu da muke alfahari da su a Najeriya, ba iya Kano ba, a Najeriya gaba ɗaya, Malam Babangida La Uzra. Ku masa babban tafi da Allah, ku tafa masa. Malam Babangida, bismillah.
To, alhamdulillahi, tunda na gama wa ango da amarya duk bayanin da ya kamata in musu akan abin da ya shafi aure, akwai abin da Hausawa suke faɗa, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Wannan ƙazantar ɗakin da ake magana, ɗa ake nufi. To, ina mai bawa amini na wannan ango shawara, idan har Allah ya azurta su da samun ɗa namiji, ina barar a sawa wannan ɗa suna Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, saboda girma da darajar wannan suna. Duk abin da kake nema a gida na tsari bai kai ka sa a gidan ka samu ɗa mai suna Muhammadu ba. Ya inganta a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cewa ma darra ahadukum fi baitihi Muhammadani aw salasatun, ba zai cutar da ɗayanku a gidansa a samu Muhammadu guda biyu ba ko guda uku ko ma sama da haka. Ma'ana dan ka sa Muhammadu ɗaya, Muhammadu biyu, Muhammadu har uku, ba zai cutar da ku ba. Shine iyayen mu Hausawa zaka ga suna wata ɗabi'a kyakkyawa, an samu a gida kaga Awwalu, Sani, Salisu, Rabi'u, Khamisu har Ashiru, wannan duk Muhammadai ne ake sawa, soyayya ce ta sa ake sakawa. Bayan haka, wannan suna na Muhammadu yana da ƙarfin tasiri wanda har a salihan bayi na baya akwai wani malami mashhuri, Alhafiz Muhammad Ibni Marzuk, yana ba da kissar sawa kansa suna Muhammad. Lokacin da iyayensa za su sa mai suna Muhammadu, ba Muhammad aka sa mai ba, ba shi da lafiya. Lokacin da aka haife shi yana wata iriyar cuta, an sa mai suna Abul Fadli. Bayan sunan Abul Fadli da aka sa mishi, da kakansa ya shigo sai ya ce, me yasa aka sa masa wannan sunan bayan kun san duk ɗan da kuka haifa mutuwa yake? Don haka ku sa masa suna Muhammad. Daga yau kar in ƙara ji wani ya kira shi da sunan da ba Muhammad ba. Dalilin sa masa wannan suna, cutar da take jikinsa ta warke. Wannan suna a gundarin shi magani ne, wannan suna a ainihin shi arziki ne, wannan suna a matsayin shi shi kansa tsira ne ga wanda ya sa shi ga kuma wanda aka sa wa shi. Don haka suna Muhammad yana da ƙarfin tasiri, yana da ƙarfin muhimmanci. Ko ba komai kayo manzon Allah takwara. Sannan a sa sunan da niyyar an wa Annabi, ba an yi wa baba ko ɗan uwa, ya zama na manzon Allah ka tuna ka sa wannan sunan don soyayya. Lallai za ka samu rabo a duniya kuma za ka samu rabo a kiyama. Don Allah ya yi alkawari a karan kansa, yana alaitu nafsi bi nafsi Allah u'azziba man kana ismuhu Ahmad au Muhammad. Ni da kaina Ubangiji na yi wa kaina alkawari ba zan azabtar da wanda sunan shi Ahmadu ba ko Muhammadu. Ina bawa ango da amarya shawara, lallai idan an samu rabo a sa wa ɗa suna Muhammadu, ko don dacewa a duniya da dacewa a kiyama. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mun gode ya sayyidi, Allah saka da alheri. Malam Babangida La Uzra da ya zo amarya da ango fatan alheri, ya faɗi sunan muhimmancin sa takwara mai suna Muhammad. To muna yi amarya da ango, Allah sa an samu karuwa a sa macen Fatima ko a sa namijin Muhammadu mai babban suna. Allah ka bar mu da san Annabi, Allah ka ƙara Annabi daraja. Na gode, na ku MC Malam Ibrahim Sharukan, MC na manzan Allah. Za mu tsunduma cikin abubuwan da aka shirya domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Ku ƙara yi amarya da ango babban tafi da Allah. Na gode.